Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci insha Allah wannan tasha za ta kawo muku abin mamaki yacca babban malamin Izala ya fidda tsoro, ya fito ya faɗi gaskiya akan fahimtarsa ga maulidin Annabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya tabbatar da cewa kai fa magana ta gaskiya malaman Izala da yawa suna rainawa ma 'yan ɗariƙa hankali, 'yan ɗariƙa da suke maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya tabbatar da cewa mafi yawanci duk malaman nan da suke ɓaɓatu a kan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama bid'a ne, bid'a ne, suna musabaƙar Alƙur'ani, kuma musabaƙar Alƙur'ani mai girma shi ma hukuncinsu ɗaya da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In dai za a ce maulidi bid'a ne, to dole shi ma musabaƙar Alƙur'ani bid'a ne, ya kamata a daina yin sa. Inda ya tabbatar da cewa musabaƙar Alƙur'ani mai girma Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'una ba su yi ba. Saboda haka wannan kawai ana raina 'yan maulidi hankali ne a ce wai wani maulidi ba kyau, bayan ga bidiyoyi nan suna ta yi. Ko dai dan suna yin musabaqar Alƙur'ani mai girma don su samu kuɗi ne. Inda fa abin da fa zai ba ku mamaki mutane, wannan fa malamin Izala ne sananne, Sheikh Murtala Asada Sokoto, wanda za mu iya cewa shi ma ya bi sahun Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda shi ma ya fito ya farke wa 'yan Izala laya akan wasu bidi'o'i da suke yi, wanda ya ce a faɗa ya zama dole a gaya jama'a gaskiya, ya kamata a daina. To shi ma haka wannan malamin nan ya fito ya feɗe, ya tona 'yan Izala asiri, ya feɗe musu biri har bindi, da ya tabbatar da cewa dole ya kamata su daina musabaka da wasu bidi'o'i da suke, duk su daina. In dai za su dinga cewa 'yan ɗariƙa suna maulidi bid'a ne, bid'a ne, to su ma su daina. Amma idan ba mu manta ba, a cikin 'yan kwanakin nan wannan wani malamin Izala, wato Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya fito ya ce maulidi ma wai iskanci ne, duk wani ba wani wanda yake zai yi maulidi in ba ɗan iska ba, saboda tsabagen rashin adalci da yake da shi, inda har ma yake cewa wai kashi ya fi maulidi. Kuma malamin nan bai taɓa fitowa ya soki musabaƙar Alƙur'ani ba. To ga ɗan uwansa ma malami ya fito ya masa kaca-kaca, da duk irin su Kabiru Gombe da suke fitowa suna sukan maulidi, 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 kuma ba sa iya fitowa su soki muƙabala saboda suna yi duk so don ko neman hanyar cin abincinsu ne, Allahu a'lamu. Malamin nan dai ya fito ya warware su. In Allah ya yarda yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu sada ku da malamin a ji yacce ya warware su, ku ji magana daga bakinsa. An ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Kafin nan, kafin mu sada ku da shi wannan malami a ji abin da ya faɗa. Idan ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kai ƙoƙari ka danna a ɗaya ƙoƙari a danna mana like, sannan kuma a yaɗa wannan karatu don al'umma su je su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Aiki sabo. Wannan yana tambaya menene hukuncin walimar sabkar Alkur'ani da musabaka? Hukunci ya ce bid'a. Walimar sabkar Alkur'ani bid'a ta, bata da bambanci da mauludi. Musabaka bid'a ta, bata da bambanci da mauludi. To kun ga yanzu mi mun kai da'awa. Duk wanda ya ce a ai ba su fahimci manhajin ba, sai a ce ba matsala ta ba, kawo. Ku bari in baku misali. Masu cewa musabaka ta halatta, ai ba ca mun kai kaza ba saboda shajja ɗaliban ilimi na, duk mai faɗin haka manzon Allah ya kasuka. Don manzon Allah yana da ɗaliban ilimin da yana son su shahara ko bai da?
Manzon Allah ya daga wasu mutane ya ce ku koyi Alqur'ani min arba'a, daga mutane guda huɗu. Ya kwaɗi Salim Maula Abi Huzaifa, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah ya trusting ɗinsu ko bai trusting ɗinsu ba? Sadda annabi ka wagga magana babu dan shekara 30 cikin su, yara na majiya ƙarfi, annabi bai taɓa haɗa su musabaka ba. Sun iya Qur'ani ko ba su iya ba? To duk inda kun ka ji musabaka hwadata wani aka son a amshi wani abu gare shi. Kuma tsakaninku da Allah me muke ba da hujja wurin cewa mauludi bid'a ta? Sai mu ce annabi bai yi ba, bai yi umarni a yi ba, ba a yi gaba ne ya tabbatar ba, sahabban manzon Allah ba su san da mauludi ba. Tsakaninku da Allah musabaka ta cika wanga sharadi ko ba ta cika ba? To ba shi zai baka mamaki ba, wanda yake da alaka da ilimi sai ya ce to ai annabi yayi musabaka ta dawaki, sai a ce wanga da ɗayan biyu, ko dai son rai yake ko jahili na. Domin in annabi yayi musabaka ta dawaki akwai dokin ko babu? Ɗauko dokin ka kuyi musabakar dawaki. Kuna fahimta a ina aka kiyasi? Inda babu nas. Kuna fahimtar wanda haka da shi mun kai kiyasi, sai mu ce sadda annabi ya musabakar dawaki da raƙuma, Qur'ani yana sabka ko bai sabka? Don haka ni ina ganin wallahi in wani dan musabaka ya taho yana cewa ƴan maulidi su bari, ran musu yayi. Kamata su samu ƴan gezoji su yi mai, don da nashi da nasu babu dalili. Walimar sabkar Alqur'ani wannan ita ma bid'a ta, ma anzalallahu biha min sultan. Akwai asar da ake kawowa ana jinginawa ga Umar cewa da ya hardace Bakara yayi walima, wannan asar bai da asali. Duk wanda ya ce muku to ya kawo muku, bai da asali, bid'a ta. Don haka babu wata walima da aka, don Allah waɗanga sahabban sun haddace Qur'ani ko ba su haddace ba? Sun san girman Qur'ani ko ba su sani ba? To ku haɗa mana wanda ya tara mutane ya walima. Babu wata walima da aka yi ta sabkar Alqur'ani, bid'a ta. Kuma wallahi in dai ba mu bi manzon Allah ba, ba mu barin kunya. Dole sai ka bi manzon Allah ko ka samu wallahi ɗalibi ɗan Islamiyya ya tashi ce a karama kallahu wai wasu sun ce wai inda ku kula da abin da ake, ku bari in ɗan muku ishara wasu shubhar da suke kawowa. Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato in kun ka sha mamaki, wai sai kaga malami yana so ya kawo hujja akan musabaka. Kun san abin da yake kawo hujja? Sai ya kawo hujja da mudali'a, wai bai san bambanci tsakanin mudali'a da musabaka ba. Sai ya ce to ai annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa yana ce masa bai atadaruna manil mublis, kun san ko wane ne mublis? Sai ya ce kaza, wai ma'ana wai musabaka kenan. Kuna don Allah wannan ya fahimta? Wato shi na sani ce muku tarjamatul harfiya, ka fassara wani yare zuwa wani yare sai ka san ko wane. Saboda haka babu wata musabaka, babu wata walima. Haka waliman mata, in ka ji an aika matarka ta zo wurin walima, to waɗanda sun ka aika suna tuhumar ɗan bid'a haki. Babu wata walima, ko akwai ta? Manzon Allah yayi aure ko bai yi ba? Matan manzon Allah sun taɓa walima? Duk wanda ya ce ma matarka muka kira za mu je, sai ka tambaye shi manzon Allah yana da matan ko bai da? Sahabban manzon Allah sun yi aure ko ba su yi ba? Duk sahabin da ya zo wurin manzon Allah sai ka kamar Jabir, manzon Allah ya ce mai aulin walau bishatin, kai walima ko da da akuya. Matar ta yi walima. Don haka annabi ya yi aure, ya aurar da irin Zainab, irin su Ruqayya, irin su Ummu Kalsum. Sahabbai ne sun yi aure, ba dan da ya sai ya taba daga ma wani asar kowane iri da wani sahabi ya ce mata ta yi walima. Balle yanzu ba walima ta aka yi ba ko wannan ina ko ta sa hijabi da gidanka har ƙasa ta hita DJ za su yi su tashi a dawo don ta san dan gargajiya haki. Na ji kun shiru, ko matan kuna zuwa walima? Wannan yana cewa wai sai in ga duk kuna mai shemu ga abin da mun daɗe da wuce shi. Hukuncin sallah da takalma sunna. In wani ya ce a ya dai halatta ka dwada mai mari, duk da yake mari ya halatta ya haramta, amma dai ka dan dwagai ya san cewa ya taba wanda ba a taba. Don manzon Allah ce hali.